Amma ita yadda na faɗa ɗin, kana farkawa daga bacci, kana farkawa daga bacci za ka yi. Eh, ƙafa uku ake. Kafin kai komai, kafin ka ce komai, sai ka faɗe ta sau uku. Sirrikan Alƙur'ani ba su da iyaka. Kai dai muyi addu'ar Allah ya datar da mu da ijaba a cikin dukkan ayyuka. Akan sami wani matsalarsa da damuwarsa ita ce wato buƙatarsa a hannun wani take, kuma yana ta fafutuka, yana ta ƙoƙari ya ga yadda zai yi ya biya masa buƙatar nan. Wani baka so ka takura masa da yi masa magana sakamakon kana tsoron hakan zai iya haifa maka da matsala. To shi kuma ya ƙi ya maka magana ma ka ji daɗin wane mataki ake kai. Yayi shiru, shin zai yi ko ba zai ba? Shin menene ya dakatar? To ka ɗan saurare ni idan kana da wannan matsalar. Da shauran waɗanda suke da nufin suna da buƙata za su je gurin wani. Wannan kam shi wanda za su je gun shi ba bai san da buƙatan ba, amma dai za su je su gaya mishi, kuma suna ƙaunar in sun gaya mishi ya amshi abunda. Kai har wanda zai je gurin budurwa yana so in ya je gunta ta amshi soyayyan shi, to kai ma duka zaka iya yin wannan. Sannan wanda yake da wata buƙata a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, kai ma zaka iya yin wannan aiki duka da zan bayar insha Allah. Saboda haka sai a biyo mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku biyo ni mu je cikin Suratu Yusuf aya ta 68, aya ta 68. Wannan aya duk tasarrufin nan a cikin ta yake. Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Iyanan ake tsayawa. Wannan aya idan kana da buƙata gurin wani ko ya maka alƙawarin biya yayi shiru kana so ya biya, sai ka karanta ta ƙafa 1000 a zama ɗaya. Ƙafa 1000 a zama ɗaya. Za ku iya haɗuwa ko da mutum biyar, kai 200, ni 200, ko mutum uku, wannan yayi 400, wannan su yi 300, yanda kuka samu za a iya yi. Sannan kuma idan yanzu ne za ku tafi gurin wani ku isar masa da buƙatar ku kuna so ya karɓa, in kai kaɗai ne a daga sanda ka fito zuwa ka tafi gurin ka karanta ta ƙafa 7, ƙafa 7 za ka karanta. Insha Allah in ka je zai amshi abin da kake so ya amsa. Ko da budurwa ce za ta amshi soyayyarka in Allah ya yarda. Eh, soyayya ta aure. Allah ka datar da mu. Assalam.